Abu na biyu, a suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kuke bautansa. Malamai suka ce abin da Allah yake nufi, wato an halalta maka cin duk wani abu mai daɗi matuƙar halal ne, amma ka tabbata kafin ka fara ci ɗin kayi bismillah, idan kuma ka gama ci ka ce alhamdulillah. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, amma kar ku manta, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi Allah kuke bauta, to kada ku ci ku gama ku yi bismillah ba, kuma ba ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Akwai wani mutum da ya hidima ga manzon Allah shekara 8 daga cikin sahabban manzon Allah, ya yi wa annabi hidima na shekara 8. Duba silsilatu sahiha, hadisi na 71. Yace kana yasma'u Rasulullah, tsawon shekaru 8 ɗin nan da yayi yana hidima ga manzon Allah, yana jin annabi Muhammad idza quriba ilaihi ta'am, idan aka matsomar da abinci, ya kulu, yana cewa bismillahi kafin ya fara ci. Fa'iza faraga, lokacin da manzon Allah ya gama cin abincin, ƙala, sai ya ce: Allahumma at'amta wa asqaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita, falakal hamdu ala ma a'taita. Idan manzon Allah ya gama cin abincin sai ya ce: ya Allah, kai ka ciyar, kai ka shayar, kai ka gamsar, kai ka shiryar, kai ka rayar, don haka godiya ta tabbata gare ka a bisa abin da ka bayar. Tsawon shekara 8 da ya da manzon Allah, duk sa'ilin da za a aka matsomar da abinci, kafin ya fara ci sai ya ce bismillah. In ko ya gama, to sai ya gode ma Allah. To da za ka ce Bismillahir rahmanir rahim kafin ka fara cin abinci nan kuma ka yi bid'a. Domin shi tsawon shekara 8 da ya da manzon Allah bai taɓa jin ya ƙarasa ba sai da ya ce bismillah. Ka duba Alhawi lil Fatawa na Imam Suyuti, mujallar na farko, shafi na 338. Bid'a ce mutum ya ƙarasa ar-rahmanir rahim, sai dai ka ce bismillah in za ka ci duk wani abinci, bismillah kawai. In ka duba Muktasar na Sahih Muslim, hadisi na 296, Huzaifatul Yamani, Allah shi kara masa yarda, ya ce: inna shaitana yastahilla ta'am allazi lam yuzkar ismullahi alayhi. Shaiɗan yana ƙoƙarin wato ya amfana da abincin da duk ba a ambaci sunan Allah ba kafin a fara ci. In ji manzon Allah. Duk abincin da ba a fara da bismillahi ba, to shaiɗan yana amfana da wannan abincin. A cikin Sahihul Azkar na Imam Nawawi, hadisi na 693, wa shi yake cewa inna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, wata rana sahabban manzon Allah suka ce: ya Rasulullah, inna na'kulu wa la nashba'u, muna cin abinci ba ma koshi, wai me yasa haka? Qala, sai manzon Allah ya ce: fala'allakum taftariquna, babu mamaki ba ku haɗuwa ne ku ci abincin, kowa yana ci shi kadai. Qalu na'am, suka ce haka ne ya Rasulullah, ba ma haɗuwa. Qala, sai ya ce: fajtami'u ala ta'amikum, ku haɗu ku ci abincinku, wadhkuru smallahi yubarik lakum fihi, ku ambaci sunan Allah, Allah zai sa muku albarka a ciki. Ku haɗu ku ci abincin, ku ambaci sunan Allah, in kun yi abu biyu ɗin nan Allah zai muku albarka. Imamu Ahmad ya ce: idza jama'a ta'amu arba'an, idan abinci ya haɗa abu huɗu, faqad kamula, to wannan abincin ya cika mai albarka. Abinci in ya haɗa abu huɗu to ya isa mai albarka. Na ɗaya, idza zukira smullahi fi awwalihi, kafin a fara ci a ce bismillah.
Wa humidallah fi akhirih, idan an gama ci kuma a ce alhamdulillah. Wa kafurat alaihi al-aidi, sannan kuma kada mutum ya ci shi kadai, a samu hannaye da yawa akan wannan abincin. Yace na huɗu, wa kana min hillin, abincin kuma ya zama halal, kada ya zama an ci daga haram. Ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 3, shafi na 208. Kun ga kenan ba a cewa abinci ya cika mai albarka sai ya gama abubuwa huɗu ɗin, inji Imamu Ahmad bin Hanbali, Allah ya ji kansa. Ya zama abincin halal ne, kuma kar ka ci kai kadai, a haɗu a ci da yawa. A farko a yi bismillah, ƙarshe a ce alhamdulillahi. Babu laifi don ka ci abinci kai kadai, amma haɗuwa a ci shi ke sa abincin ya yi albarka. Manzon Allah ya ce abin da ya sa kuke ci ba kwa ƙoshi kenan, don kuna ci ku ɗaɗɗaya. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
A wata fassara sahabbai suka ce to idan za mu haɗu mu ci abinci, ai wani zai ƙwari wani. Misali, in za a ci abinci da makaho, kaga shi hannunsa ba zai kai kwanon da wuri ba, ko kuma gurgu ko mara lafiya. Shine Allah ya ce a'a, laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun wala 'alal marid harajun, babu laifi. Wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, Allah bai hana ku haɗu ku ci abinci ba, ko gidajenku ko gidajen iyayenku ko na uwayenku ko na ƴan uwanku ko na kawunanku na bafanninku, ko ku haɗu ma cikin gidajen abokanku. A ƙarshe aw sadiqikum, ko ku haɗu da bayinku ku ci abinci, duk wannan Allah bai haramta muku ba. Kana da aboki ka je gidansa ka ci abinci, wannan ba haram ba ne. Allah ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, babu laifi ku haɗu ku ci abinci ko kuma kowa ya ware ya ci shi kadai irin na turawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Kun gani, Allah bai haramta a haɗu a ci abinci ba ko kuma mutum ya ci shi kadai, amma wanne aka fi so? Haɗuwa a ci ɗin. Wanda ya ci shi kadai zai mutu shi kadai. Ku kwatanta da wasu hadisai da za mu karanta. Al-Mishkat, hadisi na 4257, hadisin Sayyidina Umar da kansa, Umar bin Al-Khattab. Umar bin Al-Khattab da kansa, halifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kulu jami'an, ku ci abinci, ku haɗu ku ci abinci, wala tufarriqu, kar ku rarraba. Fa innal barakata ma'al jama'a, saboda albarka tana sauka ne inda ake haɗuwa a ci abinci. In ji Sayyidina Umar, hadisin yana cikin Sahihul Mishkat, hadisi ingantacce. Fa innal barakata ma'al jama'a, albarka tana tare da jama'a. In ka duba as-sahiha, hadisi na 1686, Sayyidina Umar din har yanzu ya ce kulu jami'an wala tufarriqu, ku ci abinci ku haɗu kada ku rarraba. Fa inna ta'amal wahid yakfi al-ithnain, domin abincin mutum guda Allah yana masa albarka, mutum biyu ya isar musu. Wa ta'amul ithnaini yakfi thalatha wal arba'a, Abincin mutum biyu kuwa, Sayyidina Umar ya ce zai ishi mutum uku har ma mutum huɗu. Amma fa in kun haɗu kuka ci, kulu jami'an, ku haɗu ku ci abinci, wala tufarriqu, kada ku rarraba, fa innal barakata fil jama'a, domin albarka tana cikin jama'a, tana cikin haɗuwa. As-sahiha, hadisi na 2030, Wasila sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa kulu bismillahi min hawaliha, ku riƙa cin gefen abinci amma kafin ku fara ku yi bismillah. Wa'fu ra'saha, ku kyala saman saman abincin, fa innal barakata ta'tiha min fawqiha, saboda albarkan yana zuwa ta sama. Ku riƙa cin gefen abinci har dai a karasa da abincin, kar ku fara cin tsakiyan abincin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai har yadda za mu ci abinci manzon Allah ya gaya mana. Allahu akbar. Wani ya taho sai ce wai bari ya sa albarka, ko dai ka cire. Manzon Allah ya ce fa innal barakata tatiha min fawqiha, albarkan na zuwa ta sama, ba kai zaka kawo albarkan ba dattijo. To akwai wata siffa kuma ta ci a haɗu ɗin, siffan turawa za su haɗu a tebur, in sun haɗu a kan tebur sai a rarraba plate, kowa da plate ɗinsa. Sai za a iya cewa an haɗu an ci ko? Ha ina, ba haɗu an ci ba. A duba Sahihul Jami'i hadisi na 4502, hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya ce kulu fil qas'a, ku ci a akwashi guda. Tire za a baza shinkafar, kowa ya tsoma yatsa sai ɗiba. Min jawanibiha, ku riƙa ɗiba ta gefen abincin, wala ta'kulu min wasatiha, kar ku ci tsakiyan abincin. Fa innal barakata tanzilu wasataha, manzon Allah ya ce albarka na sauka ne a tsakiyan abincin. To sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito, ka duba Sahihu Shama'il hadisi na 127, Anas ya ce ma akala nabiyullahi ala khawal, manzon Allah bai taba cin abinci akan tebur ba, bai taba ba, bai taba cin abinci akan khawan murtafi'un, ba a ce haramun ne ka ci ba, manzon Allah bai haramta ba har ya mutu, amma fa shi bai taba ci ba saboda tawali'u. Qala fa qultu, sai na tambayi Anas bin Malik in ji Qatada, fa alama kanu ya'kuluna, to akan me suke cin abinci su sahabban Annabi? Qala, sai ya ce ala hadhihi sufar, wannan shimfiɗa da ka gani akan ta suke cin abinci, sawa'un min aljiddi aw thiyab, shimfiɗa ko a kawo wata fata a shimfiɗa ko wata leda ko a kawo wata tufafi a shimfiɗa a sa abinci a kai a ci. Ga wanda ya ga Larabawa ya ga yadda suke cin abincinsu, haɗuwa suke su shimfiɗa wata leda a baza abincin a ta ci. To haka manzon Allah yake yi, amma kuma in ka ga mutum akan tebur bai yi laifi ba, a haɗu a cin babu laifi. Ayar Qur'ani ta ce mana laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, amma fa hadisai sun tabbatar mana a haɗu a ci yafi. Ka duba Sahihul Jami'i hadisi na 829, hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wubi'a ta'am, idan aka aje muku abinci, fakhudhu min hafatihi, ku riƙa ɗiba ta gefen abincin, wazaru wasatahu, ku kyala tsakiyan abincin, fa innal barakata tanzilu fi wasatihi, domin albarka na sauka a tsakiyan abincin. In ka duba Muktasar na Sahih Muslim hadisi na 2022, hadisin Umar bin Abi Salama, ya girma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Ummu Salama ne, ta haife shi kafin ta auri Annabi Muhammad. Saboda haka lokacin da ta auri manzon Allah sai ta zo da ‘ya'yanta gidan, akwai Zainab, akwai Umar, duk dai suna gidan manzon Allah. To a hannun Annabi ya girma. Ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ya gan shi yana cin abinci, ya ce ya gulamu, ya kai yaro, samillaha, da farko ka ce bismillah. Ku duba tarbiyya irin ta manzon Allah.
Yanda yara za su ci abinci ma manzon Allah yana koya musu. Ka sa ido akan tarbiyyar ‘ya'yanka hatta wajen cin abinci.
Ka ci da damarka. Yara nawa ne suke cin abinci da hagu iyayensu na kallo, har yaran suka girma suka koma rubutu ma da hagu. Rubutu in za su yi da hagu suke yi, wanda malaman sunna sun karhanta, ba shi da kyau. Inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Shaytan komai zai yi da hagu yake, cin abinci da hagu, sha da hagu, komai da hagu. Manzon Allah ya ce to in za ku yi ku kuma duk wani aiki wanda yake mai kyau a saba ma shaytan, ko kai sai kai da dama. Malaman sunna sun gaya mana lura da ‘ya'yanmu wajibi ne, musamman ta sashin cin abinci. A cikin Sahihu Shama'il, hadisi na 165, hadisin na Aisha, ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu ta'am, wata rana annabi na cin abinci fi sittati min ashabihi, yana tare da wasu mutane shida sahabbansa, suna ta cin abincinsu lafiya lafiya. Faja'a arabiyyun, sai ga wani balaraban kawai ya zo gurin annabi, ba ko sallama ba ta yi, ya fada abincin. Fa akalahu bi luqmatayn, loma biyu yayi abincin duk ya kare. Ka san mutumin kauye, in ka je kauye ka ga irin girkin da suke ci, abin sai baka tsoro. Loma biyu yayi abincin ya kare. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dubi mutane shidan, ya ce to sai ku yi haƙuri, lautan ma laka faku, da ya ce bismillah da abincin ya ishe ku, da har yanzu ana ci, amma da bai ce bismillah ba shine kuma sai abincin ya kare loma biyu. Ku dubi albarkan bismillah jama'a. Lautan ma da ya ce bismillah lakafakum, inji manzon Allah, da abincin ya ishe ku. Mutum shida, amma mutum ɗaya ya cinye abincin a loma biyu. A cikin Sahihu Shama'il hadisi na 161, hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum fa nasiya an yadhkura Allah ta'ala ala ta'amihi, idan ɗayan ku ya fara cin abinci sai ya manta yin bismillah, ka san in yunwa ta kai yunwa, yunwa in ta yi yawa, in mutum ya zo cin abinci sai ya manta bismillah ma. Mantuwa, dan adam mai mantuwa ne. Saboda haka annabi ya ce idan ka manta yin bismillah, to ko a ƙarshe ne fal yaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu, wato bismillahi farkonsa da ƙarshensa. In ka manta kenan baka faɗa ba a farkon cin abincin. Don Allah ku duba tarbiyya irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai bar komai ba gare mu sai da ya koya mana har yanda za mu ci abinci, abin da duk ya zama mai albarka annabi yana karantar da al'ummarsa. Manzon Allah baya ɓoye komai. Khalid bin Walid, Allah ya kara masa yarda, yana cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Fada'ilus Sahaba na Imam Ahmad, hadisi ingantacce, hadisi na 1482, lokacin da Khalid zamanin Umar ya kai yaƙi ƙasar Hira. Hira a yanzu Iraki kenan. Kafin Khalid Allah ya masa albarka, duk inda ya tinkara da yaƙi to sai ya ci nasara da ikon Allah. Saboda haka yayi fice, yayi tarihi cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Arna suke tsoronsa kuma suke jin haushinsa, sun rasa yanda za su yi su kashe shi. To da ya tafi Hira, fa nazala ala Bani Ummil Marabiza. Akwai wata kabila da ake kiransu Ummul Murabiza, Ummul Muraziba. Da ya sauka wannan unguwa, faqalu lahu, sai musulman unguwan suka zo suka ce masa to ka gani arna ba su kaunanka saboda kana yawan maka ta'adi a yaki. Ihzar summa, muna da labarin za a kawo maka kyautan abinci, za a sa da guba a ciki, saboda haka duk wanda ya kawo ma abinci kar ka karɓa. Ce haka ne? Eh, ihzar summa la yusqikahul a'ajim, ajami za su kawo maka guba a cikin abinci su baka. To su ko mutanen garin gashi Khalid bin Walid ya ci su da yaki, to abin ya dame su, sai suka shirya wani kunu mai kyau, Suka ba mu wani daga cikin dattaban garin ya kawo mar da safe, ya yi sallama ya fito. Ya mu mutanen garin nan muka yi babban bako muna da wata liyafa ta musamman da muke mara. Wannan wani kunu ne na daban na girmamawa, ba kowa muke ba shi kunu irin wannan ba. Ce kunu. Akhadahu bi yadihi, sai ya kama kunun da hannunsa. Mutum yana tsaye yana kallon shi. Sun maktahamahu, sai ya kwankwada kunun wa kala, yace bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ya zauna kuma suna ta hira yana kallon zai faɗi ya mutu yanzu an jima. Lafiya shiru, yana nan lafiyansa kalau. Da ya tashi sai ya je same ya ce kun ga waɗannan ku rabu da su. Wanda ya haɗa wannan kunun an ce a garin babu wanda ya iya haɗa guba fiye da shi. Amma ga shi Khalid bin Walid ya sha kunun ba abin da ya same shi. Me ya faru? Ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kada ka yi karambani ka je ka ɗauki poison ka yi bismillah, Allah ce ka mutu. Ba a gwada Allah, shi ba a wasa da Allah. Don kaji an ce wannan ya sha poison bai mutu ba, me yasa? Saboda ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'mina da ake maganar su sune fa waɗanda da an ce Allah ya ce zukatansu katsuwa suke. Da an ce Allah ya ce sai zuciyarsu ta kada, hankalinsu ya tashi, jikinsu na kaduwa, suna razana. To irin waɗannan ake magana da cijo. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa zadatuhum imanin, sai su ƙara imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da Ubangiji. Can gaba yace ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji wajen ubangijinsu, wa magfiratun, da kuma wata gafara, wa rizqun karimun, kuma suna da wani arziki mai karimci. Irin su ake magana. Mutumin da yake da ƙarfin imani, wanda da zaran ya ji an ce Allah ya ce ayi zai yi, Allah ya ce a bari zai, mai dogara ga Allah, bai shirka da Allah. To wallahi irin wannan kada ya ji tsoron kowa, duk abin da ya taho da ikon Allah matuƙar na cuta ne ba zai same shi ba. Ka duba takhrijul kalim at-tayyib hadisi na 23 da at-ta'liq ar-raghib hadisi na mujallad na farko shafi na 227 da sahihul adab al-mufrad hadisi na 660. Usman bin Affan, Allah shi kara masa yarda, halifa na uku, Usman bin Affan yace sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah yana cewa man qala sabaha kulli yawmin, a kowace safiya idan mutum ya ce wa masa a kulli lailatin da kuma yamma, kowace safiya da kuma kowane yamma, duk safiya kuma duk yammaci, idan mutum ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Addu'ar da Khalid bin Walid yayi kafin ya sha wannan poison din, guban kai. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Manzon Allah ya ce in mutum ya faɗe shi salatan salatan sau uku da safe sau uku da yamma, lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cuce shi. A riwaya ta Abu Dawud manzon Allah ya ce lam tusibhu faja'atu bala'in, Bala'i mai zuwa kwatsam ba zata ba za ta taɓa samunsa ba. Duk mutumin da zai faɗa uku da safe uku da yamma, Sayyiduna Usman ya rawaito hadisin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa, babban ɗan shi ana kiransa Aban, Aban bin Usman, babban ɗan Sayyiduna Usman. To yana da shan inna, rabin jikinsa abin da ake kira semi paralysis, rabin jikinsa ya mutu, ya paralyze. Kuma shine yake gaya ma wani almajirinsa wannan hadisin. Yana faɗin wannan hadisi sai shi almajirin ya kora mar ido, bai dai ce komai ba. Faja ala yanzuru ilaihi, sai ya gane abin da yake nufi. Ah, to da gaskiya ne in an faɗa sau uku da safe uku da yamma masifa ba za ta samu mutum ba, kaya aka yi kuma shan inna ya same ka? Bai fito da ya faɗa ba, amma malam ya faɗa, almajiri ya kura mar ido. To sai shi Aban bin Usman ya gane, sai ce a haba, lura da kyau, innal hadisa kama haddastuka. Ka ji maganan nan? Yace eh. Yace to wallahi haka take yadda na gaya maka. Walakin amma na san kana tunanin ya aka yi na samu da shan inna ko? Ce to walakin lam aqulhu zalika al, a wannan ranan da na samu shan inna, cikin ikon Allah da na tashi da safe sai na manta ban yi addu'an ba. Liyan biya qadarullah, saboda Allah ya hukunci sai na haɗu da shan inna. Ranan da safe da na tashi sai na kasa addu'a, kuma a ranan wannan ciwo ya same ni. Saboda haka hadisin yana nan daram daƙam yadda na gaya ma. Duk mutumin da zai faɗa sau uku da safe uku da yamma, da ikon Allah babu wata masifa ta bazata kwatsam bala'i ya faɗo mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba albarkan da ke cikin bismillah. Ka ce bismillahi da safe sau uku, da yamma sau uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masifa ma ba za ta aukar ma ba. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim.